Kahira safatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil Kahira nifan wa sab'ina, sau 70 da wani abu. To shehu da ya je ya tsaya, ya aka yi? Imam Hassan Cisse yana ba mu hikaya da ya ce ba su taɓa ganin ya faru da wani wali irin shehu ba. Da aka je raudar zuwa na 20 ɗin nan, ataituka tis'an summa ashran wa innani ataituka hali, na zo 10, na zo tis'an so tara, na zo ashran so 10, na zo so tara, na zo ataituka hali, wannan karan ma na zo maka manzon Allah. To yadda za ka gane matafiya na alullahi waliyai, kar alima kulla unasin mashrabahu. Ahmadu Rifa'i ya roƙi yadu, amma da shehu ya je sai ya roƙi hidayatu. Mu shi yasa yaluhu ay sala yaluhu ay salau sala yaluhu salahu ay ba'i yaluhu limuksir. Shehu ya roƙa mana, da ya je sai yana addu'a: Allah fatishriqu min daw'il madinatu kaulahu kaulaha ma, Allah ka sanya ta tasusu biladallahi lam yaru harkar, ta shugabanci garuruwan Allah, kuma hasken madinatu kaula ta haska ayyukan madinatu Rasulullah, ta haska madinatu kaula. An ce da aka je wurin shehu yana cewa, yana Imam Hassan an ce ya ce muna jin sauti a wurin, yana cewa a tanci anna ya Ibrahim, za ka tafi kai mana ban kwana ne ya Ibrahim? Ya ce muna jin sauti a raudan manzon Allah. Halali sujudun inda mamsha Muhammad. Wani wuri sai ka jira cewa wa asbi Muhammad wa anzila ardan kana biha wa zayabi. Ni in ga abin da manzon Allah kai ya tafi ya tafi, shi in ya je gidan manzon Allah gani yake ga manzon Allah, ga Abubakar da sauran sahabbai. Ara hujratul halidati ka annama habibi habibullahi ma zala man taqal ka anna habibun ka anna rasulullahi fil bait hadirun yusamiru shehani wal wasl muntazal. Haka Shehu Ibrahim yake kallon gidan manzon Allah, in ya zauna a gidan kamar ga manzon Allah ga sahabban. Imam Hassan ya ce muna jin wannan sauti yana atamshi amma ya yi Ibrahim. Ya ce fa wadda'atuhu la astati aw da'ahu jar minni wal fu'adu mujarrab wa inna alladhi radda al-kalima li ummi sayarji'u li Ibrahim lil munhamin nafu afrahu. Yace Allah da ya mai da kalimullahi zuwa mahaifiyarsa, ni ma zai dawo da ni wurin manzon Allah. To fa haka ake. Yace shehu sai da ya zama kaman babu wurin kawai gaba ɗaya, saboda wani abu ne a nuna maka minka ilaika, duk wani abu ne a asma'un ala musamman ya shi. Karken magana, shehu ya zo ya ƙara rayuwar shi cikin Allah da tafiyarwa cikin Allah, kamar yadda da muka dawo alautu bihara zahirati wa innani alautu qura wa dabar ajibala ɗinta duka da aka tafi. Wai abin da zai baka mamaki, shehu ne bai da lafiya, kuma tafiyar da za a yi tafiya ne na ajali, za a yi intikali. Ka san su halillahi, ban so in cika shiga dan kar in shiga wurin da bai dace ba. Su halillahi suna wani abu ne, intikalun wartihalun wartikalun intihalun irtikalun, haka suke yi. Da ka an tashi daga nan kaula za a yi intikali zuwa barzai a'la. Mara lafiya ne aka ɗauke shi aka kai shi Ingila. Lokacin kuma a can Ingila akwai wasu likitoci guda takwas, su ne masu duba Maulana Shehul Islam wasu Sa'adatul Anam. Akwai shugaban su wanda ake ce mai Dr. Arwai. Shi ya zo, akwai allura da suke yi na awa 8 ko 7, in aka maka sai kayi wannan auyin kafin kamar wani. An ba shehu aikin ido da wannan da aka yi, an bar shehu a kan sai ya yi baccin wannan awoyi kafin ya tashi. Bayan awa 2 Dr. Arwai zai wuce ɗakin shehu, sai ya ji ana karatun Ƙur'ani. Hankalin shi ya tashi, yana ganin aiki fa ya lalace. Sai kira Imam Hassan, tun da shi ne yana jin Turanci yana jin Faransanci. Sai ce aiki ya lalace, wa ya kunna mashi Ƙur'ani a ɗaki? Sai ce zo mu je. Da ya ga hankalin shi ya tashi, suna zuwa sai suka samu Shehul Islam Sa'adatul Anam, sai aka samu rijalul gaibi suna ta munajati kawai da Allah. Ya aka yi, ya za a yi?